Shugaba Bola Tinubu ya amince da murabus ɗin dukkan shugabannin tsaron ƙasar nan. An koma teburin tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya. An bayar da naira sama da miliyan 23 ga iyalan 'yan sandan da aka kashe a jihar Zamfara. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Dangote da Bill Gates na ziyara a jamhuriyar Nijar da Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare, rashin lantarki ya jefa 'yan Afirka ta Kudu cikin ƙarancin ruwa a yankinsu. A labaran wasanni, an yanke wa tsohon ɗan wasan Spark Quincy Promes hukuncin ɗaurin watanni 18 a gidan gyara hali. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da murabus ɗin dukkan shugabannin tsaron ƙasar nan da suka haɗa da manyan hafsoshin sojin ƙasar, masu ba da shawara da babban sufeton 'yan sanda da kuma shugaban hukumar kwastam, tare da maye gurbin su nan take. Sabbin jami'an sun haɗa da Malam Nuhu Ribadu a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, da Manjo Janar CG Musa a matsayin shugaban tsaron ƙasa, da Manjo Janar TA Lagbaja a matsayin hafsan soji, da Rear Admiral EA Agala a matsayin shugaban sojin ruwa. Sauran sun haɗa da Air Vice Marshal HB Abubakar a matsayin shugaban hafsan sojan sama, da DIG Kayode Abatiku a matsayin muƙaddashin sufeton 'yan sanda, da Manjo Janar EPA Undiandeye a matsayin shugaban hukumar leƙen asirin tsaro. Ga Fatima Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban ƙasan ya kuma amince da naɗin Kanal Adebisi Onasanya, Brigade of Guards Commander, da Laftanar Kanar Moshood Abiodun Yusuf, 7 Guards Battalion Asokoro, Abuja, da Laftanar Kanal Auwalu Baba Inuwa, 177 Guards Battalion, Keffi, Jihar Nasarawa. Sauran su ne Laftanar Kanar Muhammad J. Abdulkarim, 102 Guards Battalion, Suleja, da kuma Laftanar Kanal Olumide A. Akingbesote, 176 Guards Battalion, Gwagwalada, Abuja, da kuma Laftanar Kanal Olumide A. Akingbesote, 176 Guards Battalion, Gwagwalada, Abuja. Haka zalika, shugaban ya amince da naɗin wasu jami'an soji a fadar shugaban ƙasa, waɗanda suka haɗa da Manjo Janar Isa Faruk Audu, kwamandan dakaru na Artillery na gidan gwamnati, da Kyaftin Kazeem Olalekan Somonu na biyu, jami'an tsaron gidan gwamnati, da Manjo Janar Kamaru Koyejo Hamzat, kwamandan leƙen asiri na gidan gwamnati, da Major TS Adeola, kwamandan makamai, da Laftanar Aminu A. Second in Command, Armament House. Haka kuma an amince da naɗin ƙarin masu ba da shawara na musamman guda biyu da kuma manyan mataimaka biyu da suka haɗa da Hadiza Bala Usman, mai ba da shawara ta musamman kan harkokin siyasa, da Hannatu Musa Musawa, mai ba da shawara ta musamman kan tattalin arziki da al'adu da nishaɗi, da Sanata Abdullahi Abubakar Gumel, babban mataimaki na musamman kan harkokin Majalisar Dattijan ƙasar nan, da Honorable Barrister Olanrewaju Kunle Ibrahim, babban mataimaki na musamman kan harkokin Majalisar Wakilai ta ƙasa, yayin da Adeniyi Bashir Adewale aka naɗa a matsayin Comptroller General na Kwastam. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar Alhamis zai bi sahun sauran ƙasashen duniya a birnin Paris na ƙasar Faransa domin sanya hannu a kan sabuwar yarjejeniyar kuɗi ta duniya. Babban mai ba da shawara a ɓangaren ayyuka na musamman da yaɗa labarai Dele Alake ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa a ranar Litinin. Shugaban zai samu rakiyar mambobin kwamitinsa da kuma manyan jami'an gwamnati. Taron dai zai mayar da hankali wajen duba hanyoyin sake farfaɗo da tattalin arziki tun bayan mummunar illar da annobar COVID-19 ta yi wa ƙasashen duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ne dai zai jagoranci taron wanda za a yi a Palais Brongniart. Za a yi taron ne tsakanin ranakun 22 da 23, kuma zai mayar da hankali wajen magance ƙalubale, musamman ta ɓangaren samar da makamashi. Dele Alake dai ya ce ana sa ran Shugaba Tinubu zai dawo Abuja a ranar Asabar.
An koma kan teburin tattaunawa game da matakan rage raɗaɗin cire tallafin man fetur tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya. Wakilan gwamnati da manyan ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar ne suka tattauna da yammacin Litinin a fadar shugaban ƙasa, a fadar shugaban Najeriya, game da matakan rage wa talakawan ƙasar raɗaɗin sanadin mummunar tasirin cire tallafi. Manema labarai sun bayyana cewa taron na ƙungiyar ƙwadago da gwamnati na zuwa ne bayan wasu makamantansa a kwanakin baya, inda ɓangarorin biyu suka cimma matsaya har ma ta shiga yajin aiki ya zuwa Litinin ɗin nan don ci gaba da tuntuɓar juna. A taron su na baya, gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago guda biyu kamar Nigeria Labour Congress da Trade Union Congress (TUC) sun amince da ci gaba da hawa teburin tattaunawa da gwamnati a ranar 19 ga watan Yuni. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, CP Muhammad Bunu, ya yi kira ga waɗanda suka ci gajiyar shirin na Group Life Insurance da su kula da marayunsu yadda ya kamata. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, ASP Yazid Abubakar, ya sanya wa hannu, ya ce CP ya yi wannan kiran ne a yayin rabon sama da naira miliyan 23 ga 'yan uwan 'yan sanda 21 da suka mutu a bakin aiki. CP Bunu, wanda ya wakilci Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Usman Alkali Baba, ya gabatar da cek ga waɗanda suka ci gajiyar a hedkwatar rundunar da ke Gusau. Ya ce hakan na daga cikin ƙudurin Sufeto Janar na tabbatar da jin daɗin jami'an 'yan sanda da iyalansu domin bunƙasa tarbiyyar yara duk da uwayensa ba sa raye. Mr. Abdulrahman Ahmed, wanda ya yi magana a madadin waɗanda suka ci gajiyar tallafin, ya gode wa babban sufeton 'yan sanda da rundunar 'yan sanda bisa tallafin da suka bayar, tare da tabbatar da cewa za a kashe kuɗaɗen da aka ba su ta hanyar da ta dace. Haka zalika, kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa ya gabatar da cek ɗin kuɗi na naira miliyan 43 ga iyalan jami'an da aka kashe a jihar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta ja hankalin jama'a game da yawaitar kayayyakin ganye da ba a amince da su ba a faɗin ƙasar, wanda ta bayyana a matsayin haɗari. Darakta Janar na hukumar NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, ne ya shaidawa manema labarai a Abuja a ranar Litinin cewa galibin magungunan da ake amfani da su na ganye na snuff da na baki, waɗanda ta ce ɓarayi ne ke sayar da suwa. Ta kuma yi nuni da cewa rundunar jami'an hukumar na fara aiki daƙile masana'antu da 'yan kasuwa da ke sayar da irin waɗannan kayayyaki da ba a tantance ba. Wasu mutane da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wani basaraken gargajiya mai suna Shadrack Durjaye Obeni da matarsa a ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas a jihar Kogi. A cewar wani rahoton, an yi garkuwa da su ne a hanyar Makutu Idofi a jihar Kogi da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Litinin. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, Mr. Abdulrazak Asiru, shugaban ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas, ya bayyana lamarin a matsayin abin ban tsoro da baƙin ciki. Asiru ya ce har yanzu yana cikin kaɗuwa kan lamarin da bai taɓa faruwa ba a yankin kusan shekaru 2. Kamfanin sadarwa na Airtel Najeriya ya ƙaddamar da tsarin sadarwar intanet mai ƙarfi da aka fi sani da 5G. Matakin ya kawo adadin kamfanonin da ke amfani da fasahar zuwa uku, waɗanda suka yi alkawarin isar da harkokin sadarwar intanet cikin sauri tare da sake fasalin ayyuka a wasu sassan tattalin arziki da suka haɗa da ɓangaren lafiya da aikin gona da sauransu. Manema labarai sun bayyana cewa kamfanin sadarwa na MTN Najeriya ya fara ƙaddamar da tsarin sadarwar intanet ɗin, sai kamfanin Mafab ya biyo bayansa. Shugaban sashen kasuwanci na kamfanin Airtel Najeriya, Femi Oshilaja, ya ce za a samar da ayyukan tsarin sadarwar 5G a manyan birane da suka haɗa da Abuja, Lagos da Ogun da kuma jihar Rivers, inda ya ƙara da cewa daga baya za a faɗaɗa ayyukan zuwa wasu sassan Najeriya. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya gana da shugaban gidauniyar Bill and Melinda Gates, wato hamshakin attajirin nan na duniya Bill Gates, da kuma shugaban rukunin kamfanin Dangote Aliko Dangote a ranar Litinin a birnin Niamey.
Mr. Gates da takwaransa na Afirka Dangote sun kai ziyarar a Jamhuriyar Nijar da Najeriya ne domin ganawa da shugabannin ƙasashe da kuma abokan hulɗa game da ci gaban ƙasa. Manema labarai sun bayyana cewa attajiran biyu sun gana da shugaban Najeriya Bola Tinubu a Abuja bayan sun bar birnin Niamey duk a ranar Litinin. Rahotanni sun bayyana sanarwar da gidauniyar Bill Gates ta fitar na cewa ziyarar na cikin ƙudurin attajiran duniya na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da al'ummomi da shugabannin ƙasashe don tallafawa ƙirƙire-ƙirƙire da za su ci gaba da inganta rayuwa a faɗin Afirka. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Galibin ruwan da ake samarwa a yankunan Afirka ta Kudu sun dogara ne da amfani da lantarki da ke harbo ruwa zuwa manyan biranen ƙasar kamar Johannesburg da Pretoria. Natsuwa da kwanciyar hankali a yankunan da ke daura da birnin Pretoria na Afirka ta Kudu ya faskara bayan da suke fuskantar tsakanin sautin ƙarar aikin tonon rijiyoyin famfo. Wannan batu baya nufin ƙasar ta ɗauki haramar lalubo wa kanta hanyar samun albarkatun ma'adinai, sai dai batu ne da ya shafi neman ƙarin albarkatun ruwa. Cibiyoyin samar da ruwa na tuƙa-tuƙa masu zaman kansu kamar wanda ake aikin tonawa a yankin Gasfontein suna ƙara yawaita a yankuna mafi arziki da ke makwabciyar ƙasar, inda ruwan famfo ke ci gaba da ƙafewa. Yanzu kuma ga labaran wasanni. An yanke wa ɗan wasan Spartak Moscow Quincy Promes hukuncin ɗaurin watanni 18 a gidan yari bayan ya daɓa wa ɗan uwansa wuƙa a gwiwa. An ɗaure shi ne bayan da wata kotun ƙasar Holland ta same shi da laifin cin zarafin ɗan wasa mai shekaru 31 da haihuwa. Ya samu saɓani ne a shekarar 2020 inda ya daɓa wa ɗan uwansa wuƙa a gwiwa. Ɗan wasan dai ba a taɓa tuhumarsa da yunƙurin kisa kai ko kisa ba. Masu gabatar da ƙara a Netherlands sun yi imani cewa akwai isassun shaidu kan Promes da ke tabbatar da hukuncin ɗaurin, duk da cewa ya sha musanta zargin. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Bola Tinubu ya amince da murabus ɗin dukkan shugabannin tsaron ƙasar nan. An koma teburin tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya. An bayar da naira sama da miliyan 23 ga iyalan 'yan sandan da aka kashe a jihar Zamfara. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Dangote da Bill Gates na ziyara a jamhuriyar Nijar da Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare, rashin lantarki ya jefa 'yan Afirka ta Kudu cikin ƙarancin ruwa a yankinsu. A labaran wasanni, an yanke wa tsohon ɗan wasan Spartak Quincy Promes hukuncin ɗaurin watanni 18 a gidan gyara hali. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar Abdulmajid Badamasi an ka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.